Yake faɗa Malam Lawal Triumph da shi da Barista Ishaq, sannan in tabbatar musu da cewa fifita wani abu akan Qur'ani wannan umarni ne, wannan magana ce ta malamin su, ba maganar Shehu Tijjani ba ne. Domin Shehu Tijjani yana gaya mana a cikin Jawahirul Ma'ani, Abdaluz zikiri ya ce huwa alquran, alqur'anu huwa abdaluz zikiri, ya ce alqur'ani shine ambatan da yafi kowanne. Amma ku ji abin da Malam Lawal Triumph yake faɗa.
Ce karanta Salatul Fati sau ɗaya ya fi saukar Ƙur'ani sau nawa? 6,000. Wai shine aka zo da allo, wai za a nuna maka haka. Wai ƙarya ce za a kare ta da allo. Kuma saboda shirme wai sai a kawo magana Ibn Taymiya, wai Ibn Taymiya ma ya ce idan ana kiran sallah, addu'ar kiran sallah ta fi karatun Qur'ani a wannan lokacin. In za ka shiga gida, zikirin shiga gida ya fi karatun Qur'ani a wannan lokacin. Wannan lissafin aiki ne yake.
To kun ji Ibn Taymiya ya ce addu'an kiran sallah da Ibn Taymiya ya faɗa ta fi Alƙur'ani, amma maganin Ibn Taymiya labarin a fili yake, amma maganin Shehu Tijjani da aka yi mai ƙarya shi kuma labarin a bayyane yake. To ga littafin Jawahirul Ma'ani. Malam Lawal Triumph, bari in faɗa maka, wallahi babu inda Shehu Tijjani ya ce Jawahir a ka karanta Salatul Fati kafa ɗaya ta fi Qur'ani sau 6,000 ko sau shida, wallahi babu. Wannan ƙarya ne kuka sa a cikin Jawahirul Ma'ani na Darul Fikiri. Ƙarya ne, ba maganin Shehu Tijjani ba ne. Bari in karanta maka kaji, ga Jawahirul Ma'ani. Ka duba Jawahirul Ma'ani, za ka ji mujalladi na farko, shafi na 73, ga abin da Shehu Tijjani yake cewa. Ya ce anna tafdilal Qur'ani, kaga fifita Alqur'ani, ma'ana Qur'ani a matsayin shi ne ya fi na kowane abu, ala jami'il kalam, a bisa dukkan zance. Ma'ana Shehu Tijjani ce ka ce Alqur'ani ya fifici dukkanin magana, min al-azkari, na kowane irin zikiri, was salati ala nabi, har ma salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa gairihi, da waninsa, min al-kalami, na daga zance. Sai Shehu Tijjani ce fa amrun awdahu min ash-shamsi, wannan wani al'amari ne wanda ya fi rana ma bayyana, kama huwa ma'alumin, kamar yadda yake sananne, fi istiqra'i shar'i, a cikin matabbacin shari'a, wa usulihi, da kuma asalin usul na shari'a. Sai ya ce shaidat bihil asaru sahiha, wanda ainihin gurabu na hadisai da na maganganu na malamai na sahabbai ya ba da shaida akan haka. Har in ka duba mujalladi na farkon dai, shafi na 74, za ga inda Shehu Tijjani yake cewa alƙur'anu huwa abdalus zikiri, ya ce shi Ƙur'ani shine zikirin da yafi kowane ambatan da yafi kowane ambato. To saboda haka wannan raddi ne zuwa ga Lawal Triumph da kuma shi Barista Ishaqa, wanda suke zuwa suke taɓaɓato wasu, dole sai sun ɓata Shehu Tijjani. To Lawal Triumph, bari in gaya maka, kai ma a Barista Ishaqa, bari in gaya maka inda ainihin Ibn Taymiyyah, inda Ibn Taymiyyah ya faɗa cewa akwai abin da ya fi Alƙur'ani. Ibn Taymiyyah shine fifita wani abu akan Alƙur'ani. Ga littafin Ibn Taymiyyah wanda ake kira Majmu'ul Fatawa, gashi wannan shine Majmu'ul Fatawa. Na daga Jawahirul Ma'ani gashi nan na karanta muku, sannan kuma gashi yanzu ga Majmu'ul Fatawa, ga Majmu'ul Fatawa, wannan shine Majmu'ul Fatawa. Ga abin da ainihin Ibn Taymiyyah yake faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa. Ibn Taymiyyah yana faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 11, shafi na 400 daidai. Ibn Taymiyyah ya ce aksaru salikina, mafi yawa daga cikin wanda suka yi suluki, suka shiga hanya ta sufaye. Ibn Taymiyyah ya ce iza qara'ul Qur'ana, idan suka karanta Alqur'ani, zaka samu la yafhamunahu, ma'ana wanda suka yi wusuli suka zama salikai, ko da sun karanta Qur'ani ya zama kuma la yafhamunahu, ba sa fahimtar Alqur'ani, kawai sun karanta shi haka zalla, ko da ba sa fahimta. Wa hum ba'd, sannan su bayan haka, lam yazuqu halawatal imani, a ce ma ba su ɗanɗana wani zaƙi na imani ba. An fahimta ko? Fa iza aqbalu ala zikiri, idan suka fuskanto a bisa zikirin Allah, ambatan Allah, sai Ibnu Taymiya ya ce a adahumu zikiru, zikiri ambatan Allah yakan ba su minal imani, na imani, ma la yajidu halawatahu, abin da ba sa samun zaƙinsa, wa lazzatahu, da kuma daɗinsa. Fa yakunu zikiru, sai ya ce zikiri a wannan lokacin anfa'u lahum, shi ya fi musu amfani, hina izin min alqur'ani, shi ya fi amfani da karatun Alqur'ani. To.
To gashi Ibnu Taymiyya ya ce kai zikiri ma ya fi karatun Alqur'ani, inji Ibnu Taymiyya. Kuma nan da ya ce lam yazuqu halawatul imani, karatun Qur'anin bai zama ya ɗanɗana musu da zaƙin imani ba, sai ga suna karatun Qur'anin amma karatun Qur'anin bai ɗanɗana musu wani irin zaƙin imani ba. Amma in suka suna Allah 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 la ilaha illallah, wannan sai ga ita take ɗanɗana musu zaƙin imani. To sai Ibnu Taymiyya ya ce fa yakunu zikiru, a nan lokacin zikiri zikiri zikiri, sai ya ce hina izin, a wannan lokaci, anfa'u lahum hina izin min alqur'ani, a wannan lokacin zikirin da za su rinka yi ya ma fi musu karatun alqur'ani, ya ma fi musu karatun qur'ani. Gashi Ibnu Taymiyya ya ce zikiri ma ya fi me, ya fi ainihin karatun alqur'ani. Gara ma gara gara a kaddara ma a ce Shehu Tijjani ya ce salatul fati ta fi karatun alqur'ani, bai ma faɗa ba. To kowa ya san falalan salati dama. Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzala yana cewa man salla alaihi salatan sallallahu alaihi biha ashara, wa man salla alaihi ashara sallallahu alaihi biha mi'a, wa man salla alaihi mi'a sallallahu alaihi biha alfa, wa man salla alaihi alfa lan tamassahu an-naru. A wata riwaya zahamat ka tafi katabahu ila aljanna, ka fada da ka fada za mu shiga aljanna. To saboda haka Lawal Triumph da kai da Barista Ishaq, ku gashi mun kawo a cikin littafin ku, gashi Majmu'ul Fatawa, gashi a cikin Majmu'ul Fatawa Ibnu Taymiyya ya ce zikiri ya fi alqur'ani, zikiri ya fi alqur'ani. Amma Shehu Tijjani babu inda ya ce wallahi salatul fati ta fi alqur'ani. Bari in samu muku shewa baristan ku ji abin da yake faɗa. Ina mamakin wa'innan mutane.
Yanzu Allah magana salatul fati, wani ya ce duk Jawahirul Ma'ani ba a ce wai salatul fati ta fi alqur'ani ba. Yanzu bari mana tambaya, idan na zo na ce dala guda ɗaya, dala Amurka guda ɗaya daidai take da nairan Najeriya 1,500, wane ne na a ciki? Ku bani an mana. Ashe dala ta fi kima, tunda dala ƙwaya ɗaya daidai take da naira 1,500. Ba na buƙatar na ce dala ta fi naira. Wannan bayanin na ya tabbatar min da cewa dala ta fi naira. To wannan salatul fati, malamin nasu ya faɗa, ya ce duk wanda ya faɗe ta sau ɗaya sai ya je lahira bai shiga aljanna ba, wai a ranar alkiyama ka riƙe kwalar mai ita kai rigima da shi. To ka gama zuwa baka shiga aljanna ba, wace rigima za ka tsaya? Ai gwanda a yi ta a nan ta ƙare.
To Barista Ishaqa, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Yanzu kun zo kuna ta yayaɗa cewa Shehu Tijjani ya ce salatul fati kafa ɗaya ta fi alƙur'ani sau 6,000. Mu ko mun ce muku ƙarya ne, wannan ba maganin Shehu Tijjani ba ce. Shehu Tijjani bai faɗi haka ba. Kuma muna da shaida a cikin littattafanmu guda uku. Na farko akwai littafi Albayan wa Tibyan, ka gan shi nan, ana Tijjaniya wa Tijjaniyin na Shehu Ibrahim, ga littafin ka gan shi, na farko kenan. Na biyu muna da littafin Sheikh Ahmad Sukairat mai suna Al-Jinayatul Muntasib Al-Ani fi ma nusiba lil kadhib li Sheikh Ahmad Tijani, shi ma ka gan shi nan, ka gan shi nan, ka gan shi. Na uku muna da wannan. To bari in karanta maka wannan kuma na Imam Suri, Imam Suleiman Suri. Bari mu ji me malaman mu suke faɗa akan salatul fati ɗin nan. Shin da gaske ne Shehu Tijjani ya ce tafi Qur'ani su 6,000 ko bai faɗa ba? Da gaske ne? To ga abin da Imam ɗaya daga cikin malamanmu na ɗariƙan Shehu Ahmad Tijani, muƙaddami, sufi, mawallafi, mu'asir namu, ga abin da yake faɗa. Ya ce kana Sheku radiyallahu ta'ala nu, Shehu Tijjani Allah ya ƙara masa idan ya kasance ya ƙuli yana faɗa bi afdaliyati salatul fati. Shehu Tijjani ya ce lalle salatul fati ta fifici ala jami'i salawati, a bisa sauran salatuttuka, sawaban wajen lada. Kuma walaisa sheku awwala, ba shehu ba ne farkon man qala bi afdaliyati salatul fati, ya ce salatul fati ta fi kowace salati lada. Bal sabaqahu fi zalika Shehu Muhammad al-Bakri wa gairuhu. Shehu Muhammad al-Bakri ya riga sa. Shehu Tijjani salatul fati ce ya ce ta fi kowace salati lada, amma bai ce salatul fati ta fi alqur'ani lada, ko kuma in ka karanta salatul fati kana daidai da wanda yayi saukan alqur'ani sau 6,000 ba. Sai malam ya ce wa ammal qawlu, amma zance da ake ta yadawa bi anna salatul fati afdal min alquran, ana cewa salatul fati ta fi alqur'ani sittata alafi marratin, hasu 6,000, sai ce fa qaulu madsusin, wannan zance ne na mai sanya ƙarya a cikin littafi.
In an ce madsus, shine wanda zai ɗauko ƙarya ya sa ta a cikin littafi. Sai ya ce wannan lan yasbut an Shaykh Tijani, wannan wallahi bai tabbata ba daga Shehu Tijjani. Sai ya ce in kana so ka tabbatar da wannan, raji albayan wa tibyan, ka je ka yi muraja littafin albayan wa tibyan li Shaykh Ibrahim al-Kaulaki, na Sheikh Ibrahim al-Kaulaki. Sannan ka je ka duba cikin littafin Addifa an Turki Ahlil Huda, shi ma in ka duba nawa na, sannan ka duba cikin littafin Al-Mugir na Sheikh Ibrahim Saleh Al-Husaini. Sannan ka je ka duba cikin littafin shi ma Jinayatul Muntasab al-Ani fi ma nusiba lil kazib li Sheikh Ahmad Tijani na Sheikh Ahmad Sukairij. An gane ko? Ka je ka duba cikin wannan littafin, shi ma za ka ga yadda suka tabbatar da cewa lallai Shehu Tijjani bai taɓa cewa Salatul Fati ta fi Qur'ani sau 6,000 ba. Sai malam ya ce akil karim, ya kai dan uwana mai karamci, ilam, ka sani, anna tafdila Salatul Fati, lallai fifita Salatul Fati alal Qur'ani, a ce tafi Qur'ani, sai ya ce yunaqidu qawla shaykh At-Tijani. Wannan maganan tana warware, tana karo da maganan Shehu Ahmad Tijani a Jawahirul Ma'ani, mujalladi na farko, shafi na 73. Shehu Tijjani ya ce anna tafdilal Qur'ani, lalle ka fifita Qur'ani ala jami'il kalami, a bisa dukkan wata irin magana, in dai magana ce ko rubutu ko karatu, minal azkari, na zikirori, wassalati ala nabi, da kuma salati ga manzo Allah. Sai ya ce wa gairihi, gashi shi ma ya kawo cikin littafin, ya ce wa gairihi, da waninsa, minal kalami, na magana. Sai ya ce fa amrun audahu min shamsi. Wannan maganar cewa Qur'ani ya fi komai wani abu ne wanda yake al'amari ne wanda ya fi rana bayyana, kama huwa ma'lumun fi istiqra'i shar'i, kamar yadda yake sananne a cikin tabbatuwan shari'a. To saboda haka kai barista, babu inda Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati ta fi Alqur'ani. Amma ni yanzu bari tabbatar maka inda Ibn Taymiyya ya kawo yayi bayani akan abin da ya fi Alqur'ani. Bari in maka bayani inda Ibn Taymiyya ya kawo abin da ya fi Alqur'ani. Zan maka bayani, eh, zan maka bayani, kuma ina kan yi maka bayani. Daman na yi wa shi Lawal Triumph, Malam Lawal Triumph bayani na farko, kai ma ga bayani na biyu. Ga littafin Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyya, Majmu'atul Fatawa, ko kace Majmu'u Fatawa, duka an rubuta. To gashi, ka duba cikin littafin nan na Majmu'ul Fatawa, ka duba ainihin Ibn Taymiyya, mujalladi na 10, shafi na 73, zaka ji inda Ibn Taymiyya yake fifita ainihin wani abu akan Alqur'ani. Ibn Taymiyya ya ce rajulun yatlul Qur'ana, mutumin da ke karatun Qur'ani, sawa'un daidai ne alima ma'anihi, ya san ma'anan Qur'ani, aw lam ya'lam, ko bai sani ba, illa annahu mutajarri'un, sai dai shi mai ainihin samun jara'a ne, mai samun mai kutsawa ne, ko mai samun ƙarfi ne, ko mai samun iko ne, alama asiyatin la, bisa ainihin saban Allah. Fa haza la yakunu alqur'anu fi haqqi abdal. Mutumin da yake karatun Qur'ani amma yana kutsawa cikin saba ma Allah, yana saba ma Alqur'ani, sai Ibn Taymiyya ce to a wannan yanayin, sai ya ce ba Qur'ani ba ne yafi mai ya rinka karantawa. Sai Ibn Taymiyya ce bal bala, ba haka ba, ko kuma bal kullu mazdada tilawatahu, duk lokacin da ya ƙara karatun Alqur'ani, izdada zamban. Ibn Taymiyya ya ce dan fa mutum yana sabo, amma in yana karatun Qur'ani, maimakon a bashi lada, zunubi ma yake ɗauka, in ji Ibn Taymiyya. Dan mutum yana karatun Qur'ani, dan mutum mai sabo ne, amma duk sanda ya karanta Qur'ani, mu dai mun ji Annabi ya ce duk inda ka karanta harafi ɗaya za a baka lada 10, harafi ɗaya lada 10. To Ibn Taymiyya ce in ka karanta Qur'ani ma zunubi za a rinka baka duk sanda, dan kawai kana yin sabo, in ka karanta maimakon a baka lada, zunubi za a baka. Sai ya ce fasahibu haza salati, to a wannan yanayi mai yin salati, ma'abocin salati, fi haƙƙihi, a cikin haƙƙin salati, afdal min alqur'ani, yin salati yafi alqur'ani. Wallahi gashi Ibnu Taymiyya ne yin salati ya mafi alqur'ani, ba ma salatul fati ba, kowane irin salati in kana yin shi yafi alqur'ani. Gashi nan a cikin littafin malamin ku, eh, gashi na baku littafi, na baku shafi, mujalladi na 10, shafi na 70 da 73. Gashi littafin kuma Majmu'ul Fatawa, gashi Ibnu Taymiyya shine ya ce salati ya fi alƙur'ani, amma Shehu Tijjani bai taɓa cewa salati ya fi alƙur'ani ba.
Abin da Shehu Tijjani ya ce, Alƙur'anu huwa abdalu zikiri. Shehu Tijjani cewa yi Alƙur'ani shine mafificin kowane irin zikiri. Eh, shi ne mafificin kowane zikiri. To saboda haka kai barista da kai Lawal Triumph, ku ji tsoron Allah. Shehu Tijjani kuna mai ƙarya. Na gaya muku Jawahirul Ma'ani wanda suka fi shahara kusan aƙalla bugu ne guda huɗu wanda suka fi shahara. Yanzu misali ga wannan bugun na Jawahirul Ma'ani. Wannan shine Jawahirul Ma'ani mai rimahu, ba kuma Darul Fikiri suka yi shi ba, ba na Darul Fikiri ba ne. Kaga bugu na farko kenan. Wannan bugun Jawahirul Ma'ani ne mai rimahu. An fahimta ko? Wanda yake tare da rimahu, amma kuma wannan bugu ne na fasi na bugu ne wanda yake ba na ɗabakar Darul Fikiri ba. To za ka samu abin da ke cikin wannan an cire waɗansu abubuwa ko ma za ka samu abin da ke cikin wannan bai cikin na Darul Fikiri. Na farko kenan kun gan shi. Sannan ga wannan bugun. Sannan ga wannan bugun. Shi kuma wannan bugun kun gani saboda tsabagen daɗewa ma li ne a jikin shi. Bari mu buɗe muku shi, mai falle falle ne. Shi wannan ɗabaka ne na Darus Sa'ada, wanda ba kowanne a cikin Wahabiyawa ma yake da shi ba. Wannan Jawahirul Ma'ani ba kowa ke da shi ba. Wanda shi zaka samu a cikin wannan, shi yana da hamish ne na Hizbur Rahim. Na Hizbur Rahim. An fahimta ko? Wanda shi an Jawahirul Ma'ani ne mai rimahu da Hizbur Rahim, wanda shi ɗabaka ne, ma'ana sai rubutu ne na Sayyid Umar bin Sa'id Al-Futi. An gane ko? Shek Umar Al-Futi shi ne ya wallafa wannan. Ɗabaka tashi ce na ainihin Shek Umar Al-Futi. To zaka samu abubuwan da suke cikin wannan abubuwa ne wanda zaka samu abubuwan da suke cikin wannan abubuwa ne wanda sun saba da na Darul Fikiri, sun saba da na menene, da na Darul Fikiri. Sannan shi kuma wannan shine bugu na gidan Sayyidi Aliyu Sise, jikan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Gashi shi kuma wannan gashi nan yana ina ne ma? Bari in duba shi. Ba shi ba ne wannan. Yauwa, gashi nan. Shi kuma wannan shine wanda aka buga shi Jawahirul Ma'ani mai mujalladi biyu. Mai mujalladi biyu. Wanda shine wanda aka fito da shi daga gidan Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda. An gane ko? Wanda ya tahqiqin shi shine Ashek Tijani Aliyu Sise. Eh, Ashek Tijani Aliyu Sise shine yayi tahqiqin wannan, mujalladi biyu ne. To zaka samu Wahabiyawa ba sa ɗaga wannan suna kafa hujja da shi, ba sa ɗaga wannan suna kafa hujja da shi, ba sa ɗaga wannan suna kafa hujja da shi. Ga wanda suke ɗagawa suke kafa hujja da shi gashi nan. Shi wannan kuma shine zaka ji sun ce ka duba Jawahirul Ma'ani mai Darul Fikiri. To shi wannan na Darul Fikirin kun gan shi, shine aka yi da sisa aka sanya abubuwa da dama wanda ba maganar Shehu Tijjani ba ne. Zaka ji duk Wahabiyawa ku duba Jawahirul Ma'ani, amma inda wanda aka buga shi a Darul Fikiri, me yasa ba sa daga sauran? Saboda a Darul Fikirin a nan aka sassanya sharrurruka don a bata Shehu Ahmad Tijjani. To saboda haka mu muna abin mu da hujja ne. Eh, man qala qawlan fa alaihi bidalil, mu ga dalilin mu. Dan girman Allah in kun isa, Lawal Triumph, in ka isa kai ma barista Ishaqa, dan girman Allah ka zo ka warware abin da muka faɗa, ko kuma abubuwan da muka faɗa muka ce Ibn Taymiyyah ya ce zikiri ya fi Alƙur'ani, ko kuma Ibn Taymiyyah ya ce yin salati ya fi karatun Alƙur'ani. In bai tabbata a cikin littafin Ibn Taymiyyah, ku zo ku ce ƙarya ne, ku zo ku ƙaryata. To saboda haka ƴan uwa, wallahi duk abin da za ku ji Wahabiya sun faɗa akan ɗariƙar Tijjaniya, abin yana nan a cikin littafin su. Kamun Shehu Tijjani ma ya faɗa, abin yana nan a rubuce a littafin su. Ballantana mun gaya, mun kuma mun gaya, babu inda Shehu Tijjani ci Salatul Fati ta fi Alƙur'ani sau 6,000. Wannan yana daga cikin ƙaulul madsus, magana da aka tusa a cikin littafin Shehu Tijjani a bata Shehu Tijjani. Amma Shehu Tijjani saboda san shi da Alƙur'ani, yana shekara 7 ma ya da Alƙur'ani. An fahimta ko? To saboda haka wannan shine. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.